Da za ta kashe wutar nan ɗaya ce kawai, fito kai bayani. Ko babu shi, ko bai inganta ba, ko ba haka yake nufi ba, shi kenan. Duk wani abu a wannan ba, ko ku haɗu ko ku rabu, na maimaita ta. Iyaka wannan ran, to in na mutu ku zauna ku. Ba dai tsorata wanda suke ba kenan, ko ka daina ko mu kashe ka, kun muka makara in ba ku kashe ni ba. An gaya muku na tsoron mutuwa zan wannan abin da nake? An gaya musu iri na ake ba tsoro da mutuwa? Me na ji a filin nake tsoron bashi? Me a cikinsa? Wallahi ba zan koyar da waɗannan hadisai a yadda aka rawaice su ba, sai dai ɗayan abu biyu: ko ya zama ba yadda na gansu suke ba a gyara, ko ban fahimci larabcin ba a fassara mu, ko akwai wata ma'ana ƙarƙashin wannan cin mutuncin a fito min da shi. Babu wani abu banda wannan. Addini ko an ba shi dama yi, ba wani haɗa kai da za ku yi don kuna da muryoyi ku ban tsoro. Abinda zai ban tsoro ku ban hujja kawai. Ba wanda na siyo, ba wanda ya siyo ni, ba wanda nake magana da makogoransa, ba wanda zai yi da nawa, ba wanda na shiga huruminsa, ba wanda zai hana ni amfani da hurumi, ba wanda na hana wa 'yancinsa da ƙasa ta bashi, ba wanda zai hana mun nawa. Da'awa haka tsari na ke, haka zan yi ta. Ba wanda na shiga huruminsa, kuma ni ana ta shigar nawa ma. Ka yi koyarwa ka, in na karatu bai maka ba warware shi. Na faɗa abu ba haka yake ba, fito ka gaya mutane yadda yake, shi kenan. Amma a yi mar kaza, a yi mar kaza, a yi mar kaza, a wani babin wannan kaza da kaza din ya zo har yanzu ya zama cikin rigima ta da kai?
Bluetooth connected.
In kasa aka kama ni, sai kama ni sai ta warware ma waɗannan hadisan. A cikin kama ni akwai warware wannan matsaloli, a cikin kama ni akwai raunana waɗannan hadisai. To ashe da ake faɗa ɗaure biri a wuya kai. Magana shine za mu kare ma'aikin Allah. Ko me wannan zai kalla.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، والسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai uwa za ku ga title cikin wannan shafi na babban malamin mu a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah game da sako da zan aika zuwa ga wato ainihin almajiran wato ainihin Abdul Jabbar. Wato zan aika ta wannan sako, kuma kowa ina so ya buɗe kunnen basira ya saurari wannan sako. Wato a yaushe addini a cikin aƙidar mu ta wato ainihin Ahlus Sunna, aƙida ta musulunci ma baki ɗaya, abin da wato ainihin a aƙidar mu ta Ahlus Sunna, ina ji kamar wasu suna ce babu volume, bari in duba kafin in ci gaba, saboda na ji wasu suna cewa ba volume. Bari in duba sannan in ci gaba da bayani insha Allah. Duk da na ji an ce babu volume sosai, to amma ban san yanzu ko akwai volume ɗin ba. Zan duba volume, a yi haƙuri. A aƙidar mu ta Ahlus Sunna, ina ji kamar wasu suna cewa babu volume, bari.
To, ‘yan uwa, a yi haƙuri, yanzu ina fata yanzu akwai volume. Yanzu aƙida na musulunci, duk mutumin da ya yadda da Alkur'ani da Sunna, to ya yadda ya jagoran Alkur'ani da Sunna, ya jagoranci hankalinsa, ya jagorance shi, shine gaba, ma'ana shine gaba da hankalinsa. Hankali yana da mahimmanci a shari'a, to amma shari'a tana gaba da hankali. Shari'a bata hana ka ka auna abu da hankalinka ba, to amma lalle shari'ar ita ke auna hankali, ba hankali ne ke auna shari'a ba. Wannan shine abin da nake so jama'a su gane na farko. A faɗin haka, dalilin da ya sa ce hankali yana daga cikin wato ainihin dalili, amma shari'a yana gaba, to shine kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa, kamar yadda 'yan wuta in za su je wuta sukan ce wa qalu law kunna nasma'u aw na'qil ma kunna fi ashabis sa'ir fa'tarafu bi dhanbihim fasuqan li ashabis sa'ir. 'Yan wuta suna cewa ina ma dai da a ce mana amfani da hankalinmu da jinmu, da ba mu san to sahun 'yan wuta ba. Kenan hankali yana daga cikin a wato ainihin abubuwa wanda ake amfani da shi akan shari'a, amma sai dai nassi su ke gaba da wato ainihin hankali, ba wai hankali ke gaba da nassi ba. A duk lokacin da mutum ya yi amfani da hankalinsa domin fahimtan addini, ba wai nassi ne ke wato ainihin gaba da hankalin ba, to ko shakka babu za a samu matsala, zai kuma ɓata daga hanyar gaskiya. Misali game da haka, shi abin da yasa aka ce shari'a ita ce gaba da hankali, ita ke auna hankali, ba hankali ne ke auna shari'a ba. Saboda shi hankali at any time zai iya samun matsala, amma shari'a ba ta samun matsala dauman. Wato abin da ya sa na faɗi haka, ana iya wayan gari, me yasa za ga a ƙa'ida ta ruwaitan hadisi, idan mutum da ana karɓan hadisinsa a ce hadisinsa yana da inganci, to idan aka wayi gari ya samu rauni na shekaru, ya samu rauni, raunin shekaru yakan kawo raunin hadda, sai a zo a daina karɓan hadisansa ko kuma a ranga raunata hadisan da aka amso a hannunsa saboda kasancewan ya tsufa yana da raunin hadda. Wannan yana tabbatar maka da cewa hankali yakan samu matsala, amma nassi baya samun matsala. Kur'ani Allah ya saukar da shi sama da shekara 1000 da wani abu ila yawmina haza, amma har yau ba a taɓa samun matsala a cikin Alkur'ani ba. Kamar yadda Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikra, sai ce wa inna lahu lahafizun. Lalle mu muka saukar da wato ainihin zikiri shine a wannan Alkur'ani, sannan mu za mu kiyaye shi. Wanda yake tabbatar maka da cewa ba yadda za a yi duk juyin juya hali a waye gari a ce shari'a ta samu matsala amma hankali na samun matsala. Sannan yadda nake ƙara tabbatar muku da cewa dole dalilinmu na cewa dole a yi amfani da shari'a ba hankali ba, a gabatar da shari'a gaba hankali biyu baya, shine hankali da fahimta na da hankalina da hankalin wani ko da hankalinka ba ɗaya ba ne, tunanina da tunaninka ba ɗaya ba ne, fahimta na da fahimtarka ba ɗaya ba ne. Ba dole ba ne abin da na fahimta kai ya zamanto daidai lokacin za ka fahimta, ba dole ba ne abin da ka fahimta ni in fahimce shi. To kaga wannan shine ake kira saɓanin hankali ma. A yayin da shari'a take waje ɗaya, ba ta motsawa, ba ta juyawa, tana nan yadda Allah ya shar'anta ta. Daga lokacin da ka fara tunanin cewa ya kamata ka yi amfani da hankalinka wajen auna shari'ar Allah, to lalle lalle ko shakka babu za ka samu matsala. Nan ne shaiɗan zai samu ƙofar da zai halakar da kai. Wannan nasiha ce ta farko wanda yake nuna me nake nufi da wannan nasihar. Abin da nake nufi da wannan nasihar ita ce, galibi ɗaliban Abdul Jabbar, ko in ce malamin ku Abdul Jabbar, yana yawan amfani da hankali ne, ko in ce abin da ya kai shi ya baro shi, amfani da hankalinsa wajen auna wato ainihin shari'ar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Baya, wato ita hankalinsa shi ke jagorantar shari'a, ba shari'a ce ke jagorantar hankalinsa ba. A yayin da in kun duba lafazinsa da maganganun da yake faɗi kan addini za ku gane haka. Sannan za mu kunna sauti nashi, sai ku auna wa'innan sautukan na Malam Abdul Jabbar, ku auna da irin maganganun da yake a baya da wanda yake a yanzu, domin ku tantance hankalin mutumin nan da kuma yadda shari'a ya zo. Shin zai yiwu a ce irin shi ya zamanto cewa hankalinsa ke jagorantar shari'a, ba wai shari'an ne ke jagorantar hankalinsa ba? To yadda za mu gane cewa duk wanda ya fahimci Malam Abdul Jabbar a irin wannan yanayi, to lalle zai gane cewa akwai matsala a lokacin da za mu kunna sauti mabambanta. Na farko ina so zan magana guda ɗaya. A baya idan mun faɗa mun ce wannan mutumin yana da alaƙa da shi'anci, to da yawa mutane sai su ce muna masa sharri kuma ƙarya muke masa. To a yanzu za mu kunna wanda a baya da hatta ɗaliban nasa suna mana inkari cewa mutumin nan bayi da alaƙa da shi a Ƙadiriya yake, wanda za mu zo mu kunna sauti ku ji abin da yake faɗi dangane da haka. Bari mu kunna wannan sautin mu ji me yake cewa dangane da wannan abu da muke tuhuma. Gashi. Bari mu ji abin da yake faɗa.
Kira na gare su su gaya wa gwamnatin ƙaƙadi ɗaya masa ba su ta Ahlul za ta karɓi a ko'ina. Wannan shine ga in fito in faɗe shi a gaya, ya kamata mutanensu su gaya musu gaskiya. Da yasa kira na gare su su gaya wa gwamnatin Iran ya kamata ta gyara salon takunta, ta kawo mana ɗaukin nan da ake cewa tana kawo mana, ta kawo, muna buƙatar sa, ta kawo mana shi. Ya kamata ta kawo mana shi, musamman mu yanzu abin da muke akan Ahlul Baiti wallahi ya fi nasu tasiri, ya fi nasu ma'ana. Su ƙyale wancan layin su dafa a wannan layin, za su gani in suka dawo da tsarin tafiya su kan wannan namu, wallahi duk duniya a ƙasa da shi a tashar ƙaƙadi ɗaya masa ba su ta Ahlul Baiti za ta karɓi a ko'ina. Wannan shine ga in fito in faɗi shi a gaya, ya kamata mutanensu su gaya musu gaskiya. Da yasa suke ta tuhumar shi a Iran kuɗi take ba, Iran kuɗi take ba, saboda me? Suna ga wannan famfar neman aikin Iran mahaukaciya ce ta ƙyale ni. Su abin da suke kallo kenan, Iran mahaukaciya ce ta ƙyale ni ba ta dafa. Suna ganin kamar sun riga sun murƙushe ta. Albarkar karatuttuka na Allah ya farfado da su.
Jama'a, a inda nake so ku ƙara sauraron bayaninsa, akwai abin da nake so ku yi mulahazarsa a cikin bayanan da mutumin ne yake yi. Akwai abin da nake so a yi mulahazan shi cikin bayanan da mutumin ne yake. Bari in sake ɗan dawo da abin baya sai mu san amsar da za mu ba da shawarwarin da za mu ba ma ɗalibansa domin su ga abin da muke tuhuman mutumin nan da irin gaskiyar da muke gaya masa. Gashi nan yana fitowa ɓaro-ɓaro ila yau mina haza.
Rana gare su su gaya wa gwamnatin Iran ya kamata ta gyara salon takunta, ta kawo mana ɗaukin nan da ake cewa tana kawo mana, ta kawo, muna buƙatar sa, ta kawo mana.
Kun ji, ya kamata a gaya ma Iran, gwamnatin Iran kenan, ta kawo musu ɗauki, ɗaukin da aka ce tana kawowa, lalle ta kawo musu wannan ɗaukin. Akwai magana na taɓa yi shekara ina ga wajen 3 zuwa baya, na yi bayanan cewa Zakzaky ya kwanta dama, mutumin nan ya yunƙura ya karɓi kujeran Zakzaky. Abin da nake so in gaya muku wannan ku fahimta, kar ka mun hukunci sai ka ji abin da na faɗa zuwa ƙarshe. Duniya mutumin ne yake nema, na farko yana neman duniya, na biyu yana neman ya samu shugabanci. A jiya na saurari karatunsa wanda babu lokacin da zan sa wannan karatun kuji, wanda ya yi kace-kace da yayan shi, ya yi raddi zuwa ga yayansa akan abin da shi Abdul Jabbar ya nema, wanda abu cikin bayanin da yake yana bayanin cewa mahaifinsa ne ya naɗa sa a matsayin shugaba.
Kenan a isharan da yake shine an ha'inci mahaifinsa ko an cuce shi kan shugabancin da ya kamata shine ya kamata ya zama jagoran Kadiriya, bai zama ba. Yayin nashi shine kuma kujeran tana ƙoƙarin ta koma hannun 'yan Izala. Da haka tunda bai samu wannan girman da ɗaukakar ba, to bari ya balle a lokacin da Zakzaky an riga an kama shi yana prison. A lokacin da shi kuma yanzu ya samu daman da zai iya yada wannan aƙidan domin ya tattaro wato gurare da yawa. Don yanzu abin da nake so jama'a su fahimta, a ila yau na haza mafi yawancin wa'inda suke bin aƙidar Abdul Jabbar fa asalin 'yan ƙadiriyan sun watse. Wa'inda suke bin aƙidar Abdul Jabbar a yanzu da yawan su mabiya Zakzaky ne, wa'inda suka rasa madafa yanzu sun koma bayan Abdul Jabbar, sannan da kuma wato ainihin a 'yan ƙalaƙato wa'inda dama suna jiran irin wa'innan karatukan ya taso. Sannan za ku ga da yawa mafi yawancin shafukan 'yan ƙalaƙato a yau sun wayi gari suna ɗora karatukan Abdul Jabbar a matsayin yana tallata hajarsa da da'awarsa, yana sukan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu kowa ya sani a ƙasar nan cewa Zakzaky bai kafa da'awar shi ba sai da Iran ta dafa masa. Sannan Zakzaky yana ansan maƙudan kuɗaɗe da abubuwa masu yawa wanda yake domin ta taimaka ma Iran wajen tabbatar da aƙidarsu ta Shi'a a Najeriya. To tun da yanzu Zakzaky an riga an kama shi, dubun shi ta cika. To yanzu ya za a yi? Waye zai ci gaba da ɗaukar ragamar wannan aikin? To sai shi sori ya caɓe ya fara wannan. To in ba haka, me yasa na faɗa haka? A baya me yasa bai yi da'awar ba sai bayan ba Zakzaky? A baya me yasa shi mutumin nan Abdul Jabbar bai yi da'awar shi'an nan ba da yake da'awarta yanzu? Dan yanzu kowa ya tabbatar da ba wani kwana, maganan gaskiya shi'a yake yi. Me yasa a baya bai yi da'awar shi'an nan ba sai yanzu? Shine a tambayan da ya kamata kai ku la'akari da wannan lafazin. Me yasa a baya bai irin wannan da'awar ba sai da ba Zakzaky? Yadda za ku fahimci cewa akwai makirci, sannan akwai shiri ta buƙatan ya samu shugabanci, kuma gashi kuma duniya yake nema za ku je. Kuma za ku ga saboda wawanci akwai maganganun da zai wato ainihin kawo su wanda za ga yana kawo su ne yana warware abin da yake faɗi a baya. Bari mu ci gaba da jin abin da yake faɗa mu ji.
Ya kamata ta kawo mana shi, musamman mu yanzu abin da muke akan Ahlul Baiti wallahi ya fi nasu tasiri, ya fi nasu ma'ana. Su ƙyale wancan layin su dafa a wannan layin, za su gani in suka dawo.
To ya ce su ƙyale wancan layin, abin da nasu suke, abin da yake nasu ke yi nasu na ƙoƙarin kariya ga Ahlul Baiti nasu ya fi ma'ana, a bar wancan layin a dawo wannan layin. To ina so ku lura da wannan kalmar, me yake nufi? Wace layi ce Iran za ta bari? Wace layi ce Iran za ta bari ta dawo layinsu? Sai ka je ka yi tambaya ka ba ma kanka ansa. Kaga kenan maganganun da muke faɗi cewa Zakzaky ya kwanta dama, shi ya caɓe ta tabbata, domin su bar layin Zakzaky, Zakzaky yanzu tashi ta ƙare, an rusa shi, to a dawo ɓangarensa, a dawo layinsa a dafa masa. Su sun fi iya yaɗawa. Zakzaky ya zo ya kasa, bai iya yaɗa ta ba, ga abin da ya faru da shi. Da haka shi yanzu a dawo kan layin shi ne abin da yake nufi. In kuma ka ce ba abin da yake nufi ba kenan, ka fito kai mana bayani, ko shi ya fito ya bayani kan cewa ba haka yake nufi ba. To kun gani maganan da ake magana, to kaga kenan tunda Zakzaky ya shiga prison, to shi yayi juyin mulki, duk mabiyan Zakzaky su dawo bayan shi domin a ci gaba da rusa sunnar Manzon Allah. Mu je zuwa, za ku ji, mu je zuwa.
Tsarin tafiya su kan wannan namu, wallahi duk duniya a ƙasa da shi, a tashar ƙaƙadi ɗaya maza ba su ta Ahlul Baiti za ta karɓi a ko'ina. Wannan shine ga in fito in faɗe shi a gaya, ya kamata mutanen su su gaya musu gaskiya. Da yasa suke ta tuhumar shi a Iran kuɗi take ba, Iran kuɗi take ba? Saboda me? Suna ga wannan famfar neman aikin Iran mahaukaciya ce ta ƙyale ni. Su abin da suke kallo kenan. Iran mahaukaciya ce ta ƙyale ni ba ta dafa.
Ku fahimci wannan kalmar ita ma. Ana ta zargin cewa Iran kuɗi take bashi, Iran kuɗi take bashi, sai ce Iran mahaukaciya ce ta kalle shi na irin wannan aikin ba za ta dafa mishi ba. Kaga matan maganan cewa kwangila ya je ɗauko don rusa addinin Allah da rusa sunnar manzo Allah ta tabbata ko tabbata ba. Da haka ina so dan Allah duk wanda yake jin wannan saƙon, idan yana da hanyar da zai isar ma wannan mujrimin mutumin saƙon ne ya isar masa, in ya isa ya musu abin da nake faɗi. Idan ya isa ya musu abin da nake faɗi. Cewa yayi ana cewa Iran tana taimakonsa, shin Iran mahaukaciya ce da ba za ta taimake shi ba? Kenan maganan da ake maganan cewa lalle lalle ana ɗaukan nauyin wannan da'awa ta Abdul Jabbar daga waje ta tabbata.
Domin ya faɗa ya ce su kawo mishi ɗoki, kuma an kawo. Da aka maganan ne yana yin ta yana tsoro kan wato ainihin mabiyansa kasu watsi. To amma da ya ga abin da ya fahimta cewa mafi yawancin waɗanda suke bin sa a yanzu da waɗanda suke wato ainihin kurzanta shi akan wannan da'awa da yake yi, to ko shakka babu 'yan Shi'a ne da kuma 'yan Kalakato. Mafi yawancin 'yan Ƙadiriyya sun koma bayan yayan domin shine mai Ƙadiriyya ta gaskiya. Za ku ji yadda yake zuwa yake ƙaryata ubansa ƙiri-ƙiri, yake wato ainihin tuhumar wato ainihin aƙida wanda yake a fayyace, wanda kowa sai yana da hankali zai gane. Da haka ku fahimci wayannan abubuwan da ya kamata fassara muke, kuma idan wani ya ce ba daidai ba ne, yana iya fitowa wato ainihin ya wato ainihin inkarin abin da muka faɗa, ya ce ba daidai ba ne. Wannan shine abin da muke so jama'a su fahimta. Bari mu ci gaba da jinsa. Don haka yanzu ya tabbata cewa Iran tana taimaka masa, tana dafa mishi, domin ya ce Iran mahaukaciya ce da ba za ta dafa mishi kan wannan wato ainihin aiki da yake yi ba. Tabbas abin da muke zargi ta tabbata, dan kun ga ga dalliliyan mota kwanan nan an bashi, ya tabbata. To ku duba ku gani. Da haka wanda yake bin sa ya san cewa yana bin sa ne ga irin abin da yake, kuma ga kwangilar da ya ɗauko, yana amfani da ku yana neman kuɗi. Da haka wannan shine. Bari mu ci gaba da jinsa.
Suna ganin kamar sun riga sun murƙushe ta. Albarkar karatuttuka na Allah ya farfado da su.
Ya ce ana ganin kamar an riga an murƙushe Iran, an murƙushe aƙidar Shi'a, albarkacin karatun shi Allah ya farfado da ita. Me yake nufi da wannan kalmar? Lokacin da aka kulle Zakzaky, kowa yana tabbacin cewa Shi'a ta mutu a Najeriya. Kowa yana da tabbacin cewa Shi'a tawa ta mutu a Najeriya. To yanzu albarkacin karatunsa Shi'ar da ta mutu yanzu ta farfado. Shine abin da yake nufi. Idan kuma ka ce ba abin da yake nufi ba ne, to ka zo mana da bayani. Ka zo mana da bayani gamsasshe wanda yake cewa ba haka yake nufi ba. Domin magana ce a dunkule yayi ta, cewa yayi suna tunanin sun gama da ita, to albarkacin karatuttukansa Allah ya farfado da ita. To don haka wayannan maganganun, a matsayinka na ɗan mabiyin Abdul Jabbar, ka sani cewa ba wai Ƙadiriyya kake bi, ka sani aƙida Shi'a kake bi. Domin idan an zo maka directly aka ce Shi'a za ka yi, ba za ka yarda ba saboda munin aƙida, wanda amsoshi suna nan da yawa, wanda muna jira ne abubuwa a hankali a hankali. Wannan karatun yanzu na fara, in Allah ya da duk hadisan da suke magana, wanda zan zo zan kunna wani sauti yanzu insha Allah, sannan mu san irin ansan da za mu bayar, kuma in an isa a masa. Wannan shine. Da aka bari mu sake harbawa zuwa wani maganan nashi, sannan ku ƙara tabbatar da cewa mutumin nan ɗan Shi'a ne. Babu wata aƙida ƙwaya ɗaya. Abin da ya sa shi wato ainihin Abdul Jabbar ya zamanto ya zama gwani a harkan yanzu, a'a, ko shakka babu shi yana da karatun da sauran ba su da shi. Zakzaky bai da karatu, kowa ya sani. Dan Zakzaky larabcin kirki ma ba ji yake ba bare ya karanta. To shi kuma wannan yana jin larabcin, yayi karatun kuma ya gugu a gidan karatu. To shi yasa ya ɗauki harka har yake cewa lalle su abin da suke yi, to su wa'incan ba za su iya yi ba, domin abin da za su iya fitarwa wa'incan ba za su iya fitarwa ba. Da haka wannan maganan shine a in ka gane, da haka in ka gane shine al-isharatu takfi labib, innal labiba bil isharati yafhamu. Wannan yana daga cikin bayanan da nake so jama'a su fahimta dangane da wannan mutumin. Bari mu je mu sake zakulo wani bayanan nashi, mu sake danna muku ku ji shi.
Me ya ƙarfafa matasa? Matasa sun koma sun duba maganganun da na faɗa. Sun ga haka suke. Sun tafi gun malumansu da ustazansu. Ustaz, ga abin da aka ce. Matashi ya je, Ustaz yana ta buge-buge ba amsa. Ustaz yana ta make-make. Wai me za su suke wannan tunzirin ne ma? Ai tambayoyi ake musu. Yanzu ba masifa kun irin a daga hannu. Shege wannan shege da wata wanda da azarbaɓi suke a yi musu tambaya, tun ga an ɗaga hannu suna gudun ko ya ji sabon karatu. Shi yana suke ta wannan ihun. Da ihun da aka yi, ina matasa, matasa ku fita, matasa ku fita, za ku wani ana gwamnati, gwamnati, gwamnati. To, na'am, ni ma ina kira ga gwamnati yadda suke kira. Lazima gwamnati ki amsa wannan kira nasu ta hanyar da ta dace. Shine duk malamin da ya kuma magana Abdul Jabbar, ki haɗa masa zama da shi. Duk Malamin da ya kuma fitowa Abdul Jabbar, gwamnati ki haɗa min zama da shi. Duk wanda ya ki tsakanin ni da shi a ɗaure shi life of prison.
Matsoracin banza, matsoracin hofi, la'anannan Allah subhanahu wa ta'ala. Mutumin da yake saboda ya rena mabiyansa wayo, ya mai da su kwaɗi, ya mai da su dabbobi, ba su san me suke yi ba. Yana faɗin wannan maganganun a gabansa. Tun kafin ya fito ya wannan barazana ake nema ya fito a zona. To inda gaske yake maganan zaman yake so, ai ba maganan gwamnatin ta shigo. Me amfanin gwamnatin in ta shigo? Wancan zaman da suka yi da Malam Alkasim Hotoro, gwamnatin aka nema, sannan da aka yi zaman mai ya faru? Ka ji mutumin nan, inda ka san shi ne mai gaskiya, shi ne ma yake nema a yi zaman da shi. Inda ka san shi yake nema ma a yi zaman da shi. Domin in ba wawaye ya tara gaban shi ba, ya kamata sa fahimta tuni ne muke neman sa a ce ya amsa kiran da muke masa. Ya amsa kiran da muke masa, ya ba da lokaci a zauna. To da ya ji muna maganan cewa gwamnati ya kamata ta tilasta shi ya fito a zauna, wai shine shi ma yake maganan cewa wai duk malamin da ya magana akan Abdul Jabbar dan dai wannan shine abin da ake kira menene, wato ainihin borun kunya. Borun kunya yake yi saboda ya ga kira ta ko ina ya masa yawan cewa ya fito, kar ya zo ya shiru ya ki magana, ɗalibansa su zaton cewa tsoro yake ji. To bari ya ɗan yi wannan burgan da yake su kuma wawaye ne, ba su iya tantance maganan jiya da na yau ba, ba sa riƙe abin da ya faɗa na jiya sa auna da abin da ya faɗa a yau, sai su yi takabbaran banza da surutan banza a wajen karatun. To yanzu gashi yana maganan cewa duk wanda ya sake magana kan Abdul Jabbar, gwamnati ta hana shi, ta haɗa shi zama da shi. To wai shin mu ne ke gudu ko kai ne ke gudu? Domin ai wanda yake gudu shi ake magana a gwamnati ta tilasta shi. A'a, mu ne muke neman ka ka zo a zauna, ka ki yadda. Sai muka ce gwamnati ta tilasta ka mu zauna da kai domin mu yi maganin ka. A'a, sai ka ce a'a. Yanzu kuma ka zo kana pretending, kana nuna kaman kai ne kake neman muke gudu. To in ba wawanci ba, dan girman Allah, ya za a yi mutanen da suke da hankali yayi wannan magana ba za su fahimta ba? Eh, wannan magana ba za su fahimta ba. Bari mu sake jin abin da ya faɗa.
A kuna san a yabon in shiga ciki, to shikenan. A gwamnati ba wasa bace. Abdul Jabbar ta ce to mun sa maka rana ga waje da lokaci. Shikenan. Ba a yi ba maka haka ba a biya su ba. Subhana rabbika.
Mun ji wannan bayanin, bari mu sake harbawa ku ji dai aƙidar gaba ɗaya yadda ya fito da ita. Bari ku ji abin da yake faɗi kai tsaye, wanda za ku ji zagin sahabbai ne ƙarara. Zagin yanzu an taho kan Sayyidina Umar, wanda mutane da yawa sun ji, amma na san ba kowa zai iya ji ba.
Zaka ce ƙarya ne. To ha antum jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum.
Mutumin da ko karatun Qur'ani bai iya ba yadda ya kamata, ba mu ce ba ma kuskure ba, mu ma muna yi, amma tsakani ga Allah mutumin nan ero nashi ya yawa a cikin karatun Alkur'ani. Kuma abin da zai baka mamaki, mutumin nan da ko Qur'anin bai iya ja daidai, amma wai shine wai zai zauna ya ce wai shi zai iya sa inda Ibn Hajar na raye zai iya zuwa yanki takar da shi, wallahi sai ya sa Ibn sai ya dumama Ibn Hajar. Mutumin nan da yake bai san wa Ibn Hajar ba. Eh, in ba hauka ba jama'a, kana tsakiyan Kano a cikin irin manyan malamai da ake ta fama da su, wanda ana Kano ko da mai kaji an fika, ka zo kana irin wannan haukan, samun guri ne fa. In ba aqida shi aka ɗauko, wallahi ba za ka iya irin hauna annan haukan a Kano ba. Shi'a ne kadai suke irin wannan haukan, su hau irin wannan matakalan da tunanin cewa su ne suke kan gaskiya. Ku duba yadda yake jan ayan Qur'ani. Ba mu ce ba ma kuskure, mu ma muna yi, amma tsakani ga Allah, shi da yake kuri akan ilimi, yake nuna ya san komai, har ana mashi kurin cewa tunda aka yi duniya ba a taɓa samun mutumin da shi da kanshi ma yana faɗi cewa ba a samu mutumin da yi bincike irin binciken da yake yi ba yanzu. To yanzu ku duba ayan Qur'ani ma gaba ɗaya gagarin shi take.
Zaka ce ƙarya ne. To ha antum jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati aw man yakuna alaihim shahidan.
Yanzu ka duba kariya ha uku a wannan ayan, ha antum jadaltum anhum fil hayatid dunya, a madadin ha antum haula'i sai ce ha antum jadaltum. Ku duba yadda yake karkarere ayoyi. Ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya wa man yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati, sai ce amman yakunu alaihim shahida, a madadin wakila. Mutumin da yake maganan cewa shi ya san komai, amma ayan Qur'ani wannan baka iya jadidi, amma za ka masayil Bukhari gyara.
Ka zo ka ce kai ka fahimci abin da duk malaman duniya ba su fahimta ba. Aba Allah ya kama kara. Da rantsi da Allah, kwangilan da mutumin ya ɗauko ba za ta ciwu ba. In dai muna raye da ikon Allah, kwangilan da ka ɗauko wallahi ba za ta ciwu ba. To saboda haka wannan maganan yana daga ciki. Bari mu sake zakulo wani magana mu sake bin ta kanta. Akwai abin da nake so ku ji da ciki. Ba fa nan fa yayi karaya akan ayan Qur'ani ba, yanzu ga nan ma ɗalibai ne a gaban shi, amma yayi jawo ayan ya ce musu haka ne, suka ce haka ne. Gashi.
Tambayi kan waɗannan rintsi-rintsin zukatan mutum lafiyayyu ne, mukan yawan mance ma duk irin wannan zaluncin. Amma yanzu mun zo wata gaba da ya kamata a tuna, ya rage wa mutane su zaɓa wa kansu. Inna hadainahu najdain ko?
Kun ji inna hadainahu najdain kuma ya ce ko suka ce haka ne. Duk cikin su ba wanda zai iya gane abin da to kun ga irin mutanen da suke gaban shi. Ba mun ce ba ma kuskure ba ne, muna yi, amma shi da yake korin ilimin yake nuna cewa komai ya sani, sannan ba a cin sa gyara a komai, to ga a halin da ya shiga. Inna hadai, dan girman Allah, duk Qur'ani ina ana aya take? Duk Qur'ani babu irin wannan aya. Wai inna hadainahu najdai. Wato aya da Allah ya ce wa hadainahu najdaini, sai ya ɗauko wancan ayan inna hadainahu sabila, sai ya ɗauko ya maka ta nan. Eh, dan Allah ka duba yadda ake wasa da Allah, ake wasa da Alkur'ani. Mutumin da aya wannan bai iya kiyaye ta bare hadisai, ka zo ka ce wai da hadisan nan kana da mutumin nan fa zuwa fa yake ɗauko littafan mutane, ya zo ya ɗauko abin da ƴan shi'an suka faɗa da shiboyi, ita yake ɗaukowa fa ya zo ya karanta. Ga manyan malaman da sun haddace Sahih Bukhari ɗin, sun sassan bataki na ilimin, amma kana nan maimakon ka je gaban su in baka fahimta ba ka maka bayani, saboda san rai da iskanci na kwangilan da ka ɗauko. Yau ga abin da ka zo kana yi ila yau min haza. Eh, akwai inda nake so in je, bari mu je. Yanzu ga abin da ya faɗa akan Sayyidina Abubakar, bari ku ji.
Ya za a halatta mutuncin Sayyidina Ali? Abinda muka zara takobi kenan akai. In an bar wa shi'a shi, to sai mu koma cikinta. In kuma yana cikin mu, to a kare alfarmarsa. Mu duk inda yake za mu shiga gun. Kuma wallahi da Sayyidi Ali zai bayyana ya ce mun Sayyidina Abubakar kafiri ne, ba zan kuma kallon sa musulmi ba daga rana. A'a, mutane.
To kun ji, ya za a halatta mutuncin Sayyidina Ali? Duk inda Sayyidina Ali yake nan suke. Gaskiyan da maganar da aka yi kan Imam Ali, aka ce akwai mutane da yawa wanda za su shiga wuta ta dalilin Imam Ali. Ta dalilin san Ali wani zai shiga wuta saboda soyayya akwai guluwi a cikinta. Wani ta dalilin ƙin Imam Ali nasibi zai je wuta. Yanzu ya ce duk inda Ali yake nan za su je. To meye duk inda ka ji Hausa suna ce idan ka kare na sunsunan takalmi ɗauka zai yi. Ba rami mai ga maganar rami. Sannan mafi munin maganan da ya faɗa cewa da Sayyidi Ali zai da duniya ya ce mishi Sayyidina Abubakar kafiri ne.
Halatta mutuncin Sayyidina Ali.
Da
Abinda muka zara
Sayyidina Ali zai dawo duniya ya ce Sayyidina Abubakar kafiri ne, wallahi bai kuma kallon Sayyidina Abubakar musulmi. Dan girman Allah ku tambaye shi me ya kawo wannan magana. In ba dama kana so ka iso wajen ba, kana so ka gaya ma mabiyanka an kusa zuwa wajen ba, to me yasa zaka faɗi irin wannan magana? Cewa da Sayyidina Ali zai dawo duniya ya ce Abubakar, Sayyidina Abubakar kafiri ne, baka kuma kallon sa a matsayin musulmi. Wannan yana tabbatar maka da cewa maganganun nan da ake magana cewa mutumin nan shi a yake zagin sahabbai yake, yau ga ta karar ta zo kan Sayyidina Abubakar. Domin abin da yake kallo yanzu a cikin maganganunsa, yana kallon Sayyidina Abubakar a matsayin kafiri ne. A matsayin kafiri yake ma sai kallon Sayyidina Abubakar. Domin gashi ya ce da Sayyidina Ali zai dawo duniya ya ce Sayyidina Abubakar kafiri ne, bai kuma kallon sa a matsayin musulmi. Jama'a ku fahimci wannan girman wannan kalmar da ya faɗa, ku fahimta. Sannan abin da nake so ku auna, duk wanda yake karanta littafan Shi'a ya san wa'innan maganganun ba sa kama da ko ta kowa in ba maganganun malaman Shi'a ba. Domin a wajen su Sayyidina Ali ya fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin suna ganin cewa duk wata saƙo da aka ba mu Annabi ta dalilin Sayyidina Ali ne. Sannan akwai inda suke kawo fatawar cewa Sayyidina Ali shine qasimul jannati, wato qasimul janna, wannan wato ainihin qasimul janna wanda yake raba aljanna da wato ainihin wuta. Sun kawo shi cikin littafansu, fatawa ce ta mai zaman kanta. Sannan Idan kuka duba menene alaƙar cewa idan da Ali zai dawo duniya, in ya ce musu Sayyidina Abubakar kafiri ne, bai kuma kallon sa a matsayin musulmai. Kaga kenan yadda yake ɗaukan Sayyidina dama cewa da annabi zai dawo duniya, kenan ba maganan annabi ake ba. Domin annabi shi ke da shari'a, shi ke da daman ya ce kafiri ne kai kuma ka tabbata a matsayin kafiri. Shi ke da iko ya ce kai musulmi ne ka tabbata a matsayin musulmin, domin risalar ta hannunsa ta zo, ta hannunsa ta zo. A aƙidar shi'a su aƙida ta guluwi irin ta shi'a, su suna ganin ma fa annabtan da aka ba ma annabi ƙwace fa annabi yayi, ba ma khalifanci ba. Khalifancin da ana maganan cewa su an ƙwace, su Abubakar sun ƙwace khalifanci, to fa a zargin shi'a fa annabi ya ƙwace ma Aliyu annabta, dan shi ya kamata ya zama annabi ba annabin ba. Wa aka ce mala'ika Jibril ne ya kuskure a lokacin da zai zo ya kawo saƙon annabta, za a ba da annabta ga Aliyu, sai ya zo ya kuskure, sai ya ga Aliyu yana kama da annabi, sai ya rasa waye zai ba mawa, sai ya ɗauko maimakon ya ba Sayyidina Ali annabtan, sai ya ba ma wato ainihin wato ainihin ya ba ma wato ainihin gashi nan da suna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Har gobe akwai 'yan shiyan da suna irin wannan kallon. Da haka baka sani baka sani. Yanzu wannan maganar da shi tana sinsinar wancan fatawacce, domin gashi bai ce annabi ba, saboda ba annabin ba ne a gaban su. Da Ali zai da duniya ce sayyidina Abubakar kafiri ne, bai kuma kallon sa a matsayin musulmi. Kaga kenan wanda yake ɗauka a matsayin jagora mai shar'anta addini ba annabi ba ne, sayyidina Ali ne. Bayan shi san shi sayyidina Ali ƙarƙashin annabi yake, bai faɗa da faɗan annabi, bai bin wata doka sai da dokar manzon Allah. Shi kanshi bai isa ya ƙwace kanshi a lahira ba sai in annabi ya ƙwace shi. Amma ka duba maganan nan da mutumin ne kuma wai a ce wannan abin da yake faɗi ba abu ne wanda za a yi nazari ba, ko a matsayin shi na babbiyansa ba za ku yi nazari kan abin da yake faɗi ba? Eh, ba za ku yi nazari akan wannan magana abin da yake faɗi ba don ku hankalta ku gane cewa mutumin nan ɗan duniya ne, maƙaryaci ne. Da haka bari mu ci gaba da jin shi.
In an bar wa shi'a shi to sai mu koma cikinta, in kuma yana cikin mu to a kare alfarmarsa. Mu duk inda yake za mu shiga gun. Kuma wallahi da sai di Ali zai bayyana ya ce mun sai na Abubakar kafiri ne, ba zan kuma kallon sa musulmi ba daga rana.
Da Sayyidina Ali zai bayyana ya ce masa Sayyidina Abubakar kafiri da bai kuma kallon sa a matsayin musulmi. Kuma ya ce khalifancin babansa yake. Ba mu sani ba a cikin aqidar babansa akwai irin wa'innan fatoyin a ciki, tunda ya ce shi baban shi ya naɗa shi a matsayin khalifansa, kuma yayansa ya ci amanan mahaifinsa, yayin shi ya ci amanan mahaifinsa. Da aka ba tafarkin mahaifinsa ba ne wanda yayansa yake bi. Asalin tafarkin mahaifin nashi shine tafarkinsa. Shin yana so ya gaya mana cewa tafarkin mahaifin nasa dama ya ɓoye ne bai bayyana ba, sai shine yanzu yake bayyanawa? Shine abin da muke so su ba mu ansa, domin ba mu san zagin sahabbai ba da irin wa'innan fatoyin cikin fatawar mahaifinsa, tunda shi mahaifin nasa ya faɗa cewa duk sahabbai udul ne, adalai ne. Da haka bari mu je mu sake zaƙulowar maganganun mu sake ba ku ansa dangane. Lokaci ya ja da yawa, amma ya kamata mu samu wajen tsayawa, amma ya kamata in zaƙulo wani in sake tada mashi da wato ainihin ƙura. Bari mu gani. Bari mu gani.
Sai Ibn Taymiyyah yana cewa gun Ka'ab yake, yana cewa Yahaya dan Ma'in ya faɗa ka, dan Mahdi ya faɗa ka, Bukhari ya faɗa ka. Iya addini zai zama wasanni. Jama'a ba za ta yi hana ido na bacci. Ga maktaba nan, kuma ba wata ƙungiya, Allah ne yake mana. Wallahi duk radda wani hasadarsa ta ciwo shi ya taho gun nan, muna faɗa a sani ba mu yi wannan alƙawarin ba. Wanda duk ya zo nan za mu danne shi mu yanka shi.
Ku duba maganganun da yake ta dabanci. Dama ɗan daba ne aka ce duk wanda ya zo hassada shi ta kawo shi wajen za su danne shi su yanka shi. Ba wata ƙungiya ke ɗaukan nauyinsu ba su ke. To ya manta da wancan magana da ya a baya. Haka akwai maganganun da yake yi a baya cewa ba wata ƙungiya da take ɗaukansa. To amma bari ku ji abin da ya faɗa wanda za ku gane cewa neman duniya yake kai tsaye ido rufe, wanda babu tawili cikin maganganunsa, a bakinsa ya faɗa. Da haka sai ku ji abu ya rage naku, ku je ku zauna ku wato ainihin sharhin bayanan nasa. Ga dai shi nan abin da ya faɗa, za ku ji.
A'a, mutane ba su son nasiya, walakin la tuhibbuna an-nasihin.
Ni na fito ne yau ko gobe a ce na mutu. Daga masu kuka ganin duk sanda aka ban tsoro da kisa, ɗauri, farmaki, kaidi, sharri, ɓata suna, sai ku ga himma nake karawa. Kuma na gaya muku a iya sani na a rubuce-rubucen da na karanta ban ga wanda ya tono rubuɗin wannan fitina ba irin yadda na tono na sa mabirgi na murɗata.
Kun da kanshi yana cewa fitina ya tono fitina, kowa ya sani fitina dama yake nema, kuma ga fitinar da ya tono ga ta nan kuna ganin ta miraran. Da aka bar matukar ji za ku ji abin da ya faɗa cewa gashi an bashi kyautar mota, kuma za ku ji cewa lalle kwangila yake nema, kuma gashi kwangila ta fara ci.
Ban gani ba, kuma sannan ban ga wanda ya tona ɗan kaɗan ɗin ma sannan ya kai ba. To, don haka ni ko yau aka ce babu ni akan wannan aikin, ai na yi abin da an aran damar da ba arawa wasu na gaba da ni ba. Kuma alhamdulillah ni yanzu ta usulubin da na fito da al'amuran babban farin ciki na shine ɗaliban ilimi fa sun gane saƙonni na. Me zaton zai kashe wannan wutar da kaidin bakinsa ko dabarunsa ko muguntarsa ko wayansa ko kuɗinsa ko makaminsa ko dabarunsa ko yawansa ko wani irin komai iri yake gadara da shi ya makara. Ballantana kuma alhamdulillah ga dukkan alamu ma lokaci ne na a ganar da jama'a yanzu. Za ku ganni da wata mota sabuwa dal da na wuce. To wannan mota yadda ake kyautar ƙosai haka aka ban ita. Ɗaukar ta aka ban kamar yadda za ka ɗau ƙosai. Wanda ya bani ita ya ce na ji abin da yake faruwa, wasu suna ta neman ranka kan Nana Fatima, mu kuma kamar mu ba da ranmu dan Nana Fatima. Na ji ran Juma'a kana cewa kai kam iya abin da za ka yi kayi shine fito da hujjojin da sun gagarin masu juya su. Amma yanzu an juya ga kaidi da ƙoƙarin tunzura al'umma, ya rage wa al'umma su kuma su nuna kishin gaskiya. Ya ce to mu ne wannan al'umma, ga mu kuma za mu fara tun a muƙabilin abin da na jijji. An ji an karya maka fulafulai, an fasa ma fitilu, an tsinka maka wayoyi, an kai har yar an ji wasu ciwo, an rufe wasu. Ya ce so mun taɓi wannan, ya ce karɓar tana na Fatima ce ta Imamu Ali tana tafi.
Kun ga dai duniya yake nema, kuma ga duniya ta fara samuwa. Da haka wa yake shakkan cewa mutumin nan ɗan shi'a ne? Ina mutanen da suke cewa muke cewa mutumin nan ɗan shi'a ne, sharri muke masa, kage muke masa, ina labarin wannan kalmomin da kuke faɗi mana? Yanzu shin akwai shakka cikin abin da muke faɗa cewa mutumin nan ɗan shi'a ne? Akwai mai shakka? Akwai wanda yake ganin cewa mun yi ƙarya kuma masa ƙazafi cewa mutumin nan ɗan shi'a ne? To gashi nan dama kwangila yake nema, duniya yake nema. To ga kuma duniyar ta fara samuwa, iya kwangilar da zai fara samu kenan. Mu je zuwa, za ku ji inda yake zagin wani sahabi ƙarara a bakinsa, babu wato ainihin waigi cikin wannan maganar nashi.
To, ni da zaman jiran ma, ni mutuwan nake jira, amma gashi karamar Karraru ya ce ba kashe ka za a yi ba, kai mun kare ka da kariyanmu. Ni jiran kisan nake, amma gashi yanzu ko jiya kamar da azahar ne. Waye gari ban san magana ba a yi ta da ni ba, ban zaci za a yi ta ba. Kamin la'asar mota shimfiɗe ɗiya tana hannuna da takaddunta da komai. Ce wannan tana na ta Sayyidi Ali ce, ta Sayyidi Ali ce. Ya ce kuma da izinin Allah ina nan tana na Fatima a kusa. Don me masu tunanin kowa ƙinsu yake su san akwai masoyansu, masu tunanin ba a gane ka su san akwai masu gane ka, masu ganin arhaka su san da matsala a taɓa ka. Ce wannan ka hauta ka tafi a cikin gari a gani a sani masoyan Imamu Ali da suke gane saƙonka su suka fara nuna kansu. Mai tunanin kashe ka kiyashi ya kashe, to ya ba a hankali. Wallahi ka ga ranka ɗaya a bakin dirran malamai yake dukan radda duk suka yi kasa Abu ya taɓa ranka, wallahi duk malaman nan sai sun bi ka gaba ɗayansu, ba wanda zai sha ruwa bayan ka.
Kaji inda ka san da gaske. A to ai mu Ahlus sunna kowa riga ya sani cewa mu ake zalunta a ƙasar nan, kuma mu yi shiru mu ban ma Allah. Duk cikin malaman Najeriya waye aka kashe malaman su, aka zalunce su, kuma har yau ba abu ma na kadin hakkin mu ba, kaman ba kaman mu. A gaban idanka aka kashe Malam Jafar, kuma kai ma kana daga cikin wanda ake zargi da kisan Malam Jafar, domin ka ce sai kun kashe Malam Jafar kisan tsaka. Ɗaya kenan. Na biyu, ga a gaban mu, a gaban idan mu aka kashe Malam Albani, kuma a gaban idanka. To har kana da wani bakin cewa kai za a kashe ka, to a kashe ka a kai matsayin nawa? Aka matsayin ai sai dai mu kashe ka da hujjoji. Wannan su ne za su sa kai shiru, ya zamanto kana raye amma ka mutu. Eh, kana raye amma ka mutu shine abin da zai biyo baya. Amma lallai kisa kamar yana nan zuwa kanka, amma ta hujjoji. Domin babu irin kisan da za mu maka samar da mu rufe ka da hujjoji, mu hana ka motsa, mu tabbatar ma mabiyanka cewa lalle kai mugun kasurgumin azzalimi ne kuma makaryaci ne. Wannan shine abin da muke so mu tabbatar maka. Da aka kisa tana da yawa, amma kisa ta babin ilimi ko shakka babu sai mun tabbatar da shi akan ka. Allah ta'ala ya tabbatar da wannan lokaci insha Allah, kuma lokaci ya fara karatuwa.
Malami ɗayan dai har yau ba ta Allah ce ta faru kanka ba, aka maka wata dira ta zalunci, wallahi sun kashe kansu duka. Na yi mamakin wannan kalmomi.
Shi wanda ya faɗi wannan magana cewa in an kashe Abdul sai an bi duk malaman Najeriya an kashe su. To na san wanda ya bar shi wannan abin, ka san dai dan Shi'a ne, kowa ya sani babu wani tawili cewa dan Shi'a ne. To ai aqidar Shi'a dama shine kisa. Ko da yaushe duk wanda zai je binciki tarihi zai san cewa ta'addancin da Shi'a suke a tarihin duniya, Yahudu Nasara ma ba su yi shi ba. Da haka ba sabon abu ba ne dan mai faruwa ta faru nan gaba kun da hargitsi a ƙasar nan saboda an taɓa Malam Abdul Jabbar, dan ba yau aka fara ba, ba yau aka fara ba. A tarihi an tabbatar da cewa ku 'yan ta'adda ne, maƙiya Allah ne, maƙiya manzon Allah. Duk wanda ya je karanta tarihin Abu Tahir al-Qaramidi zai tabbatar da abin da muke faɗa. Duk wanda ya karanta tarihin Khomeini zai tabbatar da abin da muke faɗa. Ku je kuma Iran, wato Iran da abin da ke fara a Iraki, za ku tabbatar da cewa lalle 'yan Shi'a 'yan ta'adda ne. Tunda aqidar sama ta Shi'a ya halatta ka kashe Ahlus sunna, kashe Ahlus sunna ibada ne a wajen su. Ya halatta ka ƙwace dukiyar Ahlus sunna, ƙwace dukiyar Ahlus sunna ibada ne a wato ainihin a wajen su. Da haka ba abin mamaki ba ne dan yanzu an zo an kullu yanzu ko wancan fitilan da aka ce an kakkarya ko an jima mutanen shi rauni. Wallahi wannan abin inda za ka yi nazari za ka gane cewa shiryayye ne daga Abdul Jabbar domin isar da wata manufa nashi. Domin sun fahimci cewa idan ana maka hari ana saka a gaba, ka fi samun karbuwa, ka fi samun ɗaukaka, mutane sai su zaton cewa kana kan gaskiya ne, ashe ba kuma ba akan gaskiya take ba. Da haka wannan shine salon da wannan mayaudarin ya ɗauko wajen isar da manufar shi ta Shi'a. Da haka komin daren daɗewa muna nan, kuma rijalullahi ne ansarur rasul huwa dirgam summa hum shubulu. Wannan shine.
Ya ce wannan kuma ba a faɗake muke son mu faɗi ta ba, ya ce aikace ne. Muna nan kuma mu masoyan Imamu Ali muna haɗa kanmu ɗaya. Wanda duk ya kuskure kan ɗora yatsansa kanka ba a ilimance ba, ya amfani da ƙarfinsa, ya ce to matsalar shi ne ba kai kaɗai ne malami ba, mun san malaman kowane ɓangare, su ma duk za su bi ka billahi azim gaba ɗaya. Zaman su lafiya kawai su fito a ilimance su tanka ma, a shirye muke. Amma maganar a sa bindiga kan karata ta, wallahi duk sun mutu su ma gaba ɗayan su, ba wanda zai kuma sharwa bayan ka. Idan la yalbisuna khilafaka illa qalila, la yalbisuna khalfaka illa. Nace to Allah kenan, Allah kenan. Zaka yanzu abin da ya rage kawai in za su tankan ilmance su tanka, amma wannan kukkulla ƙofa a kashe shi, a kashe shi. To na ji labari madadi ilahi ya sauka a zukatan masoya Allah na gaskiya da suke gane saƙonni na, suka gane gina musulunci nake ba rusa shi nake ba, kishin annabi nake yi ba taba shi nake ba, kishin su kansu sahabban nake yi don tsarkake datti cikin su, kishin su kenan. To Allah fa yana rura ta a zuciyar mutane. Malaman da suke kulle kulle kan zaman su lafiya yau a ce ba.
Kai yanzu ba zai zama maka abin mamaki ba a cewa mutum ɗaya a Najeriya, duk malaman da muke da shi da mutanen da muke da su a Najeriya, duk kowa mara hukaci ne, shine kadai mai hankali. Duk kowa jahili ne, Abdul Jabbar ne kadai mai ilimi.
Kowa kai yanzu wannan in ya darsa a cikin tunaninka, anya ba za ka yi tunanin cewa kana da mentality ba. Ba a kai ka a duba kwakwalwanka ba kuwa, a ce duk duniya a ce ba wanda zai nuna maka addinin Allah sai wannan tabararren mutumin, sai wannan ɗan ta'addan mutumin, wai shine zai nuna maka hanya annabi Muhammadu. Duk malaman da muke da su masu natsuwa a Najeriya, masu tsoron Allah, masu sanin ya kamata, ka rasa wanda zai a rasa wanda wai shi ya san gaskiya, shi kaɗai ne tilo shazi. Ko a ka'idar ma hadisai da aka ce wani shi kaɗai ya rawaito hadisi, ai ba daidai yake da hadisin da ya zama mutawatiri ba. Bare kuma gashi bayani ne yake wanda kai ka san cewa mutumin nan ya zautu, ya zautu. Wannan shine abin da nake so jama'a su fahimta. Akwai magana da yi kan wani sahabi kan wancan ayan da Allah yake cewa in ja ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya kira sahabi manzo Allah ya ce fasiki ne, kuma ya ce Qur'ani ya faɗa. Da haka ba lokaci, na ga lokacin magarba ya gabato, ina ga a nan zan tsaya. Idan akwai wani ƙuran man Allah ya da za mu zo mu sake baɗe ta mu da ita domin a san cewa mutumin nan mugun makareci ne, azzalimi ne. Ina ga a nan za mu tsaya, sai kuma na afuwa zuwa wani lokaci insha Allah in mun sake bankaɗo wani abin za mu sake yi muku magana insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.